Matar baba, a haka da shi ce gani na, ni ne na gari a cikin abokanai na kaf. Allah wala suna fariya da ni sosai.
Ka ganka baka da wani sana'a sai zama a cikin gida a cikin mata, kuma tun da ka fara sana'a ko gishiri baka taɓa sowa ka kawo gidan nan ba.
Baba, kuma gori zaka mu?
An baka gorin. Kullun ceci yan hanya akan hanya ceci, baka da wani aiki. Kai, Allah ya sauke.
Yanzu zan fita insha Allahu, sai na sayo baba abin da ba a taba sayo mishi ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dama na bar kan kanta na ciwo. Ashe rabo ƙarshen rabo mu kenan.
Ai baba, ba mutuwa akai ba, za dai a mutu.
Shi na gama kara nan?
Kai fa ka mun gori kace tunda ka nema min sana'a ko gishiri ban taba kawowa gidan nan ba. Na gama nazari kaf, sai na ga ba abin da baka da shi a gidan nan illa makara.
Fata kake da mutu?
Shi yasa na sayo maka sabuwa, baba.
Eh? Kuma in Allah ya yarda zaka ga abin da zan maka a gidan nan.
Amma fa yaron nan fa ya fa yi kyan kai.
Ya rasa abin da zai so min sai makara?
Yanzu duk arzikin mutum, Alhaji, in ya mutu sai dai ka ji ana ce a je a aro makara a kai shi. Amma kaga shi yanzu zai siya maka makara, idan ka mutu sai dai ka ji an ce a ɗauko makaran Alhaji a kai shi.
A ɗauki makaran na kai masallaci, a kai masallaci. Gwandan na mutu aro a masallaci. Ɗauki makaran ka tafi.
To amma dai baba, abin arziki ne.
Mudi, Mudi, kar ka kawo gidan nan, kar ka dawo gidan nan tunda fata kake na mutu.